لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a ban ƙasa, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka, wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci a wannan tasha mai tarin albarka Alwisal, a kuma wannan zaure na bayani akan alwala walbara, wadda kullum muke takaita ma'anarsa akan so da ƙi. Idan mun tuna can baya, mun yi mana bayanin cewa shi so wadda muke ta bayanin su tuntuni, malamai sun kasa shi kashi huɗu. Akwai wadda yake iya halaka mutum, akwai kuma wadda yake ƙara wa mutum daraja da ɗaukaka har ma ya kai mutum ga shiga aljanna. Can baya mun yi bayani a wani zama cikin zaman da muka yi akan mahabba tabi'iyya, wato so wadda yake ta ɗabi'a. Ka mutum yana son abinci, yana son rayuwa, yana son mata, yana son kuɗi, yana son ‘ya'ya, to duk wannan ba laifi ne ba. Amma idan ya yi shi bisa ƙa'ida ta shari'a, hasali ma zai samu lada. Mun sake yin bayani akan son masu tauhidi da ƙin masu shirka. To wannan shi ma mun bayani mai yawa a kansa, cewa duk musulmi dole ka so shi, duk wanda yake shirka dole ka ƙi shi. To yau za mu tashi a nau'i na uku na cikin so, wadda malamai suka sa wa suna mahabbatun shirkiya. Mahabbatun shirkiya, so amma wadda yake shi karan kansa wannan son shirka ne. Wannan son shi karan kansa ya fidda mutum daga musulunci in ma musulmi ne, domin a wannan son ya yi shishigi, ya wuce iyaka har ya kai shi ga shirka. To wannan akwai buƙatar musulmi ya yi karatu ya fahimci abin da kyau. Kada mutum yana sallah yana azumi ya wayi gari cikin waɗanda suka fada cikin wannan so wadda ake cewa mahabba shirkiya. Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗauka a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Baƙara, Allah ta'ala na cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab idh tabarra'a allazina tubi'u min allazina ittaba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Wa ma hum bikharijina minan nar. Ba za su fita ba daga cikin wutan jahannama. Duk abin da aka ce maka dawwama ne a jahannama, to akwai shirka a cikinsa. Akwai shirka a cikinsa. Kuma in ka dubi mawdu'in bayanin aya ta 165 zuwa 167 shi muka karanta a yanzu, wanda shi ne bayaninmu na yau da misalan da za mu dinga kawowa zai ƙunshi bayanai gamsassu da wa'annan ayoyi Na cewa kana iya so wadda za ta kai ka ga shirka, wadda kuma makoma na iya kasancewa jahannama wadda babu fita a ciki. Akwai jahannaman da za a shiga a fita, akwai wuta da za a shiga a fita, amma akwai wadda in ya shiga ba zai fita ba in wannan shigansa tana da alaƙa da shirka. Allah ta'ala mai girma ɗaukaka ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙan kinnai. Kini shine ka haɗa Allah tabaraka wa ta'ala da wani, ka daidaita su. Andad. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum, shine bayanin muhubb, ka hubbillah. Suna son waɗannan abubuwan kamar yadda suke son Allah. Duk lokacin da kaga ka daidaita son Allah da wani abu, kana cikin bala'i. To su sai suka riƙi waɗannan abubuwan nasu na bauta, suna son su kamar yadda suke son Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah. Sai Allah ta'ala ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani masu tsanani ne wajen son Allah tabaraka wa ta'ala. Ba sa son wani abu wadda ya kai son suna Allah tabaraka wa ta'ala. Babu abin da suke so kamar da suke son Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa maganan so magana ne wanda yake da alaka da aƙida. Dole ka so Allah fiye da yadda kake son komai. Dole ka so Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son kanka da son iyalanka da son dukkan abin da ke cikin duniya. Idan kana so imani ya shige ka shiga ta gaskiya, sai ka so Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son komai. Kuma in kana son Allah, dole ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna so in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kun yadda, in kun amince, in kun gamsu kuna son Allah, fattabi'uni. Wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, sai Allah ya sauko. Kenan hanya mafi sauƙi, hanya mafi dacewa na neman yaddan Allah da son Allah, ka so Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine hanya mafi sauƙi. Shi yasa aka takaita mana duk wahala. Kai bari in baka shawara. Duk wani ɗan adam, duk wani mutum, duk wani tsari, duk wani ƙungiya, duk wasu jama'a, ka ajiye su gefe, ka ɗauko Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Komai aka gaya maka ka tambaya ka ce waye ce ayi, domin kai Allah kake so, to waye ce ayi? In aka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gama. Shi ke da tambarin karɓan ayyuka, shi ke da tambarin a karɓi ayyukanka bisa tambarinsa. Ba shi ke karɓan ayyuka ba, a'a. Duk aikin da kake so a karɓa sai ka bi abin da ya zo da shi. Kar ka fahimce ni cewa shi ke karɓa, a'a. Ayyukan da za a karɓa sai ka biyo ta hannunsa, sai ka biyo ta irin abin da shi ya yi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, sai ku bi ni, yuhibbukumullah, sai Allah ta'ala ya so ku, Allah ya so mu gaba ki da. Saboda haka akwai cikin mutane waɗanda suke riƙan abin bautansu su so su kamar yadda suke son Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, hubb. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani suna da tsananin son Allah. Walau tara allazina zalamu yasrawna al'azaba, da za ga wanda suka yi zalunci sun ga azaba, su wa'ancan da suka so wasu abubuwan son su kamar Allah, su ne azzalumai a nan. Idh yarawna al'azaba, lokacin sun ga azaban Allah, sun ga wutan jahannama. Annal quwwata lillahi jami'a, sun gane cewa ƙarfi dai baya hannun kowa in ba Allah ba. Idan shehinka ne, idan wani waliyinka ne, idan wani limaminka ne, idan wani mutuminka ne, idan wani shugabanka ne, idan wani ɗan uwanka ne, idan wani naka ne, Idan wani ma can ne wadda babu ka san shi ba, ko jinnu ko in su ka so shi kamar da kake son Allah, ka daidaita shi da Allah ko ka fifita shi akan Allah. Idh yaral ladina zalamu idh yarawna al'azaba, lokacin suka azaba, annal quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Aka ga wannan, Allah ta'ala ce istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Alladhina tubi'u su ne wa'adda aka bi su, wanda aka bi su. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Qur'ani kenan da Larabci, ka ji abin iri ɗaya, wancan tubi'u, wannan taba'u. Wa'adda aka bi sai su fito su ce wa'adda suka bi su, ba mu ba ku, ba ruwanmu da ku, babu abin da ya dame mu da ku. Kaga kuma a duniya sun bi su akan bata, sun nuna musu soyayya, sun karya dokokin Allah, su sun bi wa'ancan sun bar Allah. To yau an yi bara'a, an yi fito na fito, an ce ba ruwanmu da ku. Shi sa daman tun nan karka bi kowa, kowa karka bi sai Rasulullahi sallallahu, domin ko ba komai shi za a tambaye ka a kabarinka. Duk wani malami da ka sani naka, duk wani shehinka, duk wani ustazinka, duk wani limaminka, ba za a tambaye ka shi ba. Ba za a tambaye ka shi ba. Za a tambaye ka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin kabarinka. In baka ansa ba ka bi wani, to ka halaka. Saboda haka anan mu hattara. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa rawal azaba, sun ga azaba. Su waɗanda aka bin maimakon tsaya su bada kariya ga wanda suka bi su, sai ce a ba ruwanmu da ku. Wa rawal azab wa taqatta'at bihimul asbab, duk abin da ya hada su a duniya yau sun rabu. Idan saboda kuɗi ne an rabu, in saboda mace ce an rabu, in saboda mulki ne an rabu, in saboda wani abu na duniya ne an rabu, in saboda shi ke tsara ba ka bi, ba ka cewa mai annabi sun ya ce, ko rabu. Shi yasa yanzu al'umma ta rarraba, saboda in an je can gobe kiyama za a la'anci juna, za a wa juna tonan asiri, za a rabu da juna, kowa zai kama gabansa. Domin nan ba a gina soyayyan akan gaskiya ba, an gina akan halaka ne, ba a gina akan bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, duk imaninka, duk sonka na addini, duk sonka na ƙungiya ko wata ɗariƙa ko wata hanya, to ina tabbatar maka idan baka bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, kana cikin hatsari. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa rawal azaba wa taqatta'at bihim al asbab. Duk abin da ya hada su sun rabu. To shi yasa fa ake bayani cewa wannan gaba na so, kaji Allah ta'ala dinga maimaita so. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum so ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab istabarra'a alladhina tubi'u min alladhina tabawu wa ra'aw al'azaba wa taqatta'a bihim al-asbab wa qala alladhina tabawu. Yanzu wa'anda aka bi sun ce wa'anda suka bi su ba ruwanmu da ku, ku kama gaban ku mu kama gaban mu. To su ma wa'anda suka yi biyayyan a makance suka nuna so, ha suka so su fiye da Allah, ha suke sauraron su ba sa sauraron Allah, ha suke ɗaukan maganganun su suna barin maganganun Allah, ha suke ɗaukan halaliyan suna barin halaliyan Allah, suke ɗaukan haramun ɗinsu suke barin na Allah. To su ma za su yi magana. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu, wa'anda aka bin suka ce ba mu ba ku, to su ma sun yi magana. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu, sun bar'anta da su, su ma sun bar'anta.
Suka ce law anna lana karratan fa natabarra'a min kama tabarra'u minna. Su wa'anda suka bin suka ce to mu ma da za a dawo duniya, law anna lana karratan, muna da wata dama, to su ma za su ce ba mu ba ku. Ashe daman yaudarar mu kuka yi, ashe daman zaluntar mu kuka yi, ashe daman mun bi ku ne cikin makanta, cikin bata, cikin rashin daidai. Kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum. Hakanan Allah yake nuna musu ayyukansu. Hasaratin alaihim, sun yi hasaran ayyukansu. Ashe sun yi aiki daga ciki so wanda ake gaban karatunsa. Wannan aikin ya zame masu hasara. Wa ke son ya yi kasuwancin da zai asara? Babu shi. Duk ɗan kasuwa in ya je kasuwa riba yake nema, bai son ya faɗi. Da ƙaramin ɗan kasuwa da babban ɗan kasuwa da wadda ma ya zo kasuwan ya yi kasuwanci ko ya saya ko a sayar masa, shi ma bai son ya yi asara. Hasaratin alaihim, sun yi hasara. Me ya jawo hasara? Sun sa so a inda ba a ce saka shi ba. Ashe za ka gane cewa wannan bayani da muke na wala alwalbara da kuma bayani a gaban so da ƙi, to abu ne mai muhimmanci. Law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Mu ma in muka samu wani dama wanda ba za su samu ba, duk wanda ya je lahira ba zai dawo ba. Da mu ma mun muku wato irin wannan gaban da ƙi babu ba ku, to tun daga yau ka soma. Duk wanda ya ce bai san Allah, duk wanda ya ce bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake fifita wani abu akan Allah ko yake fifita wani abu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani fahimtansa ko wani shiririnsa, to baka bashi. Wallahi ka hattara. Duk malamin ka da zai gaya maka wani abu wanda yake babu shi a Qur'ani, babu shi a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dinga yaudaran ka, ka bi shi, to za ku yi baran baran ko kiyama. Law anna lana karratan fa natabarra'a minhum, mu ma za mu bar ku kama tabarra'u minna, kamar yadda yau kuka ce ba ku ba mu. Kuma ga asara an yi. Ai daman aka ce mutum ya yi asara to ba riba ya ba. Hasaratin alaihim, sai Allah ta'ala ce wa ma hum bi kharijina minan nar. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Wa'annan da suka yi wannan biyayyan da wa'anda aka bi su din suka yadda da wannan bin, dan ana iya bin mutum shi bai yadda da wannan bin ba. Zan yi bayani insha Allah kamar da malamai so karantar da mu. Duk wadda aka bi ya yadda da wannan biyayyan, to da wadda suka bin saboda wannan son da wadda aka bin dukan su ma hum bi kharijina minan nar. Ina misali? Misalin Fir'auna. Fir'auna ya ce shi Allah ne, ana rabbukumul a'la, in ji shi, wa iyaz billah. Allah ta'ala ya turo mashi Annabi Musa. Ya ce masu gargaɗi, masu wa'azi. Annabi Musa da ya zo ya ga Fir'auna cewa Allah ɗaya ne, ga kuma fadawa, ga manyan gari, ga masu ba da shawara, sai suka bi Fir'auna. Fattaba'u amra Fir'aun wa ma Fir'auna bi rashid. Suka bi Fir'auna da yaddan Fir'auna, alhali Fir'auna ba shiryayye ba ne. To da su ɗin da Fir'auna da sun halaka. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'u Fir'auna wa junudahu baghyan wa adawa Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Ai ba maganar shirya kuma. Hasali ma bayan sun bi Fir'auna, Annabi Musa ne ya gudu, suka bi Fir'auna da rundunar suka bi Annabi Musa, sai sun halaka su. Kaga alaman bi da yadda, shi ya ce su bi shi, su kuma sun yadda sun bi shi, har ma za su halaka Annabi Musa da magoya bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Fa atba'u fir'auna wa junudahu baghyan wa adwa, saboda ƙiyayya da gaba, maganar so da ƙiyayya ta zo. Hatta idza adraka hulgarku, sai lokacin da ruwa za ta cinye Fir'auna. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'ila. Wai shi ya yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi. Al'an yanzu bayan kaga halaka, kaga mutuwa, da baka yadda ba. To da shi din da wanda suka bi shi, shahid a nan shine ya yadda a bi shi, sun yadda su bi shi, sun bar Allah, sun bar annabin Allah. To ga baki ɗayansu a nan sun halaka a ruwa, gobe kiyama suna wutan jahannam. To wannan misali ne na duk wanda ya bar Allah ya bi duk wani mahaluki, ko basarake, ko malami, ko wani maliyi, ko wani wanda ake ganin salihi ne, ka yadda ka bar Allah ka bi shi kan halaka, ka nuna mai so fiye da Allah. Allah ya ce kaza, shi ya ce kaza, ka bi nashi ka bar na Allah. To wannan shine sakamako. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Duk abin da ka ji a ce ba za a fitar da wutar jahannama, to shirka akai. Kenan akwai mahabba shirkiya, so wadda ta kai daraja ta sanya mutum cikin mushrikai. Yan uwa masu girma, ana samu a cikin musulmai a yau waɗanda suke riya su musulmai ne, a ce masu ga Allah ya ce, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya faɗi, su yi biris su ajiye su ɗauko na wani ɗan adam kowaye shi, suna nuna mai so, suna nuna mai ƙauna, suna nuna mai yadda, suna nuna mai wuya, suna barin Allah. To wannan in mutum bai mai da hankali ba zai kai shi ga wannan matsayin. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu ya bi Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi Rasulullahi sallallahu in kuna son Allah tabaraka wa ta'ala ya so ku, in kuna so ku kasance cikin waɗanda gobe kiyama ba za su yi nadaman soyayya ba a cikin addini. Yan uwa masu girma, misalin Fir'auna shine misalin wadda ya kira a so shi, a bi shi a kan bata aka bi shi. To da wadda aka bin da wadda ya bin, to dukan suna cikin halaka. To akwai kuma wanda shi bai ce a bi shi ba, amma mutane suka yi mai biyayya ha suka mai da shi kamar Allah, kamar mutanen Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Allah zai tambaye shi gobe kiyama shi ma. Allah zai tambayi Annabi Isa, saboda an yi wa Annabi Isa so wanda ya wuce iyaka. Shi sa so abu ne wanda yake da matsayi babba a cikin addini. Yana iya kai mutum ga aljanna, yana iya kai mutum ga wutan jahannama, yana iya ma sa mutum ya dawo ma wutan. Wa ma hum bi kharijina min nar. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya yi kiran jama'a akan tauhidi, amma an samu waɗanda suka bi shi da gaskiya, an samu waɗanda suka bi shi da ƙarya. Shi sa gobe Allah ta'ala zai tambaye shi, ya Isa bin Maryam, ya kai Isa ɗan Maryama alayhi salatu wassalam, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane Su riƙe ka da kai da mahaifiyarka abin bauta ba Allah ba? Qala subhanak. Sai tsarki ya tabbata gare ka, tsarki ya tabbata gare ka, saboda an yi maganar shirka. A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihi haqq. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbukum. La kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in qadir. Yan uwa masu girma, za mu kwana a nan wajen, ba kwana na ƙarshen darasi ba, na zuwa hutun rabin lokaci. In Allah ya so za mu dawo domin mu ƙarasa wannan ɓangare na so, wadda shi wadda aka so ɗin, ko wadda aka bi ɗin, ko wadda aka ba shi shigin, ko wadda aka ba matsayin Allah, shi bai yadda ba. Su suka yadda ma kansu, to su za su sha azaban su, ba za a haɗa su cikin azaba ba, domin Allah ta'ala adali ne, Allah ba ya zaluntar bayansa. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu son ka fiye da komai, cikin masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ranmu da iyalanmu da duk duniya gabaki ɗaya. Sai mun sake saduwa insha Allah a nan gaba kaɗan. Wassalamu alaikum warahmatullahi.